Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Tare da ni Rabi'atu Kabir Runka. Idan dai ba ku manta ba, a shirin mu da ya gabata mun tsaya daidai inda Nur ta ce, "Daddy, wallahi ita ce yanzu nan take ta kwara amai. Anya kuma Daddy cikin sa ne ma?" Yi shiru da bakinki, ba za ta kwana a gidan ba, da daddaren nan za ta koma inda ta fito. A cikin kuma littafin nan ne na Zuma da Maɗaci wanda Bilkisu H. Muhammad ta wallafa, yanzu kuma shirin zai ɗora. Jikin shi na rawa, zuciyar shi na faman bugawa, ya ɗauko waya yana kiran layin Abbas. Daga can Abbas ya latsa kore ya sanya a kunne zai gaida shi, ya dakatar da shi da faɗin, "Ka maida ta gidansu nan da minti 5 don ba za a haifa min shege a gida ba, balle zuri'ata ta lalace." Ya kashe wayar yana huci. Shi kam Abbas komai ya kwance mashi. Ya san babu makawa sai Daddy ya sake bibiyarsa. Haka ne ya sanya shi kashe wayar tashi baki ɗaya. Ko mintuna 5 ba a cika ba, Alhaji Isaac ya sake laliban wayoyinsu. Sai dai wannan karin duk a kashe suke. Haka ne ya ƙara harzuƙa shi, ya wajen motar shi ya shige, dole zai bi shi har gida. Hajiya Fati tsananin tashin hankali, kukan ma ya ƙi zuwa, sai wani uban gumi kawai da ke faman ambaliya a jikinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka ta dinga maimaitawa. Da isa gidan ya dinga dukan gate ɗin, cikin ɗaga murya yake faɗin, "Abbas, na ce ka dawo da yarinyar nan, ko ban isa da kai ba ne?" Bugu kamar zai ɓalla ƙofar gate ɗin, ba zan iya misalta ruɗanin da Amal ta shiga ba. Ta riƙe rigar Abbas tana wani irin kuka, "Kaga yadda ka lalata min rayuwata ko? Kaga yadda kake ƙoƙarin maida ni a barkwatanci. Ya mutane za su kalle ni idan suka ji abin da na aikata?" Ya dube ta da rinannun idanun shi, gaba ɗaya komai ya gama kwance mishi kamar wani taɓaɓɓe. A fusace ya ce, "Ai ba dole ne miki ba. Ke kika bani kanki a sadaka. Gashi na yi asarar ƙwaina a waje. Ke wannan ɗan da a ce da aure muka same shi, ke kanki kin san sai ya zama ɗan so, abin so ga kowa. Ki duba ki gani, ga mahaifina can yana bugun ƙofa akan sai na fidda ki. Ya kike son duniya ta kalle mu? Magana ɗaya nake son tunasar da ki. Ko kin san da cewa matar da ta aikata haka ɗana ta ne?" Gaba ɗaya ta mutuwar zaune, a hankali ta zara hannayenta daga riƙon da ta mashi. Ta ɗora hannu a ka tana maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta kai matuƙar ƙololuwa gurin tashin hankali. Kuka take yi kamar za ta mace. Ta dinga juya kai, tabbas ta yadda da kalaman shi, laifinta ne. Ƙalubale ga waɗanda so yake rufe masu ido, su sallamar wa namiji jikinsu wai saboda suna takama shi zai aure su. Ko na ce shi ne suke so. To ki sani da zarar kin ba da kanki, kin kwance duk wani mutuncin da kike takama da shi. Ko da kin aure shi, gori ne zai dinga biyowa baya, duk kuwa da shi ne ya san ki. Amma gani zai kamar kowa ma bi kike yi, kuma duk wata ƙima taki da yake gani a da, idan baki yi sa'a ba, ba ma zai aure ki ba. Don haka nake fatan mu hankalta, mu kuma dinga yi wa 'ya'yanmu addu'a. Miƙewa ta yi za ta bar gurin a zafafe cikin kuka mai taɓa zuciya. Irin rikicewar da ya ga tayi ne, tausayi mai tsanani ya sauka a zuciyarsa. Ya saurin tarar gabanta yana haki yana magana. "Ya zan yi? Ni fa mutum ne kamar kowa. Ƙannena sun je sun fallasa min sirri. Ga mahaifina ya zo yana ɗaga min hankali. Mu baƙi ne a unguwa. Duk da unguwar bai da yawaitar mutane, wasu za su iya ji. Wane irin kallo kike tsammanin za su yi mani? Kuka, masifa, duk da wane zan ji ni kaɗai? Komai rintsi ina tare da ke. Abin da ke cikin ki nawa ne." Gaba ɗaya janyo ta yake ƙoƙarin yi saboda tausayi, ta saurin ja da baya ta ce, "Abbas, kalamanka sun ƙara hankaltar da ni abin da na aikata a baya. Ba zan sake ba Abbas, ni ba matarka ba ce, babu aure a tsakaninmu." Ta yi matuƙar ɗaga mishi hankali, in juwa, waye gaya miki? Abbas, kai musulmi ne, kana da ilimin ka, ko da Daddy bai yi ƙoƙarin raba mu ba, dole ne mu rabu. Duk maganganun da ka gaya mini da ikirarin da kai, ba zan fasa cewa da kai ina son ka ba. Abbas, ina matuƙar ƙaunar ka. Ta kwasa da gudu, shi ma da gudu ya rufa mata baya, carab ya riƙe ta. Ya mata wani irin matsar da ta saka ihu da kuka. "Abbas, za ka cutar da ni, don Allah ka sake ni, kana aikata haramci." In juwa, wa ya gaya miki? Wallahi Amal ban ga wanda ya isa ya raba ni da ke ba. Igiyoyin aurenki a hannuna suke, ba zan taɓa sakin ki ba.
Wai kai wani irin mutum ne? Wai kai wani irin jahili ne? Me kake son maida ni? Zaman zina kake son mu yi? To ka koma ka yi karatu. Kuma tas ta ji ya tsinka mata mari. Dama da hagu, kada ki ƙara haramta mana aure na. Ta durƙushe cikin matsanancin kuka, sai kuma duk ya dabarbarce ya ce, Amal, kada ki guje ni. Na sani ni ne silar komai. Kuma ki ɗauka ƙaddara ce, ina son ki. Don Allah ki bani haɗin kai mu je gobe a cire cikin nan. Sai mu dawo mu ci gaba da zama. Ba zan iya rayuwa ba tare da ke ba. Na san ke ma ba za ki iya ba. Kada mu cutar da junanmu. Ki taimake ni. Ya dinga raɗa mata a kunne. Ta dube shi da kumburarren idanunta ta ce, Abbas, ba zai yiwu ba. Ba zan take sani na saboda ina son ka ba. Ba zan saɓa wa mahaliccina akan soyayya ba. Amal, tun yaushe idanunki suka gama rufewa akan soyayya? Ina cewa ke ce kika rufe ido akan faɗar Allah. Wannan wa'azin naki bai da amfani a wannan lokacin. A wannan lokacin da idanu suka rufe a kanki, kika bani kanki. Me yasa kika bani goyon baya? Me yasa baki tunasar da ni ba sai yanzu da kika zamo halalina? Sai yanzu da zan ji daɗin ki? Sai yanzu da zan keɓe da ke ba tare da tsoro ko fargabar wani zai gan mu ba? Sai yanzu da kika zamo tawa? To ba zan yadda ba. Ta kafe shi da ido. Abbas yana da hankali kuwa? Shin wani irin Abbas ne wannan? Anya Abbas ɗinta ne kuwa? Gaba ɗaya cikin maganganunsa akwai gadara da tilas. A hankalce ta miƙe ɗakin kusa da ita ta faɗa ta murɗaki, mahaukacin bugu yake mata, ta ƙi buɗewa. Ta ture guri guda sai kuka take. Amal, ki buɗe ƙofar nan. Idan baki buɗe ba zan mutu. Amal, kada ki manta wannan dare shine daren farin cikinmu. Wannan dare shine daren da muka ɗebi tsawon shekaru muna jira. Kada ki rusa mana wannan dare. Kada ki baƙanta mana wannan farin dare. Don Allah ki buɗe mani. Amal, zuciyata za ta fashe, zuciyata na man ciwo, ki tausaya min don Allah. Wayar shi ya ɗauko ya kunna, kamar jira Daddy yake, yana kunnawa ya ji kiransa. A zafafe ya kashe, wani kiran ya sake shigowa. Tilas ya ɗauka, in bai amsa ba, ba zai bashi ya kiran da yake sanyi ba. Abbas, na tafi, amma gobe zan dawo. Ka yi haƙuri Daddy. Ya katsa layin bai jira ba. Anwar ya shiga kira, bugu ɗaya ya ɗauka. Ango da tsohon daren nan lafiya? Anwar, ka taho ka taimake ni, me ke faruwa? Anwar, Amal ta ƙi sauraro na. Ta kulle kanta a ɗaki tana kuka, ina tsoron kada wani abu ya same ta. Ka zo kai mata magana, ƙila ta buɗe. Abbas, kana hauka ne? Ka duba agogo, ka san ko ƙarfe nawa? Ko ma me yake faruwa ka yi haƙuri sai gobe. Duk ya katsa wayar. Abbas ya ƙara bin layin, sai dai a kashe ya ji ta. Oh shit! Ya cilli da wayar ya shiga kai komo kamar macen da take naƙuda. Ya ƙaraci haukansa bata buɗe ba. Ƙarshe dukkansu kwanan zaune suka yi. Ita kam kafin safiya jiki ya rikici. Shi kam Alhaji Ishaq kwana yana wa Hajiya Fati tijara, da sassafe ya saka ta a mota sai gidan Abbas. Jin muryar ta ne ya sanya shi buɗe gate ɗin, ya san ko ba komai yanzu Amal ta buɗe ƙofar. Ganinsa ya yi bala'in ɗaga mashi hankali. Ya yi ramar lokaci ɗaya, idanun shi sun faɗa. Ina Amal? Momi, Amal ta kulle kanta a ɗaki tun jiya bata buɗe ba. Bata tsaya jin ƙarashin bayanin nasa ba, ta kutsa kai ciki. Jin muryar Hajiya Fati ya ƙara ruɗa ta. Shashshekarta ta karaɗe gidan. A hankali Hajiya Fati ke furta, Amal, ki buɗe mani. Ta miƙe cikin yanayin tashin hankali ta buɗe, a guje ta faɗa jikinta tana wani irin shashsheka. Tashin hankalin Momi ya tsananta, ta kai hannu ta ɗago kanta. Ya salam. Cikin kaɗa kai take sharar ƙwallar da ya zo mata babu shiri. Tsoro mai tsanani ya ziyarci zuciyarta yadda ta ga Amal duk ta fita a hayyacinta. Fuska da idanu a kumbure, da ƙyar take buɗe idanu sun yi jajir. Ina tuhumar kaina kafin Ubangiji na ya tuhume ni. Ni ce Sila. Kaico. Alhaji Ishaq ya shigo, Abbas na biye da shi, shi ma idanun nasa sun yi jajir. Momi, Daddy ya ce sai na rabu da Amal. Momi, ke ma haka kike so, haka kike buƙata, kun mance? Ita ce farin ciki na, ita ce ruhi na. Dakata don Allah. Ta duka mishi tsawa ta ci gaba da cewa, ashe kau zaka mutu tunda ita ce rayuwarka, kwananka na gab da karewa. Idan kai jahili ne, ina son sanar da kai babu aure a tsakaninku, kuma kai ma na san ka sani. Take sanin ka kai saboda son zuciya da rashin tsoron Allah. Idanunsa baki ɗaya sun gama rufewa.
Momi, an riga da an mallaka mana ita, igiyar tana hannuna. Idan kin ɗauke ta, za ta ci gaba da rayuwa ne cikin igiyoyina, babu mai aure kan aure. Haka kawai ta ci gaba da murmushi mai tsananin ciwo. Tabbatacce, ina son ka sani ba mu buƙatar sakin ka, domin duk inda zaka je baka da aurenta. Kuma ina son ka sani Amal ta barka har abada. Amal ta nisance ku da kai da danginka. Za ta je ta rayuwarta a wata duniyar inda ba za ka sake jin ɗuriyarta. Da sauri ya kalli Amal, idanunsa suka gauraya, ta saurin sunkuyar da kai. Momi, matata ce, igiyoyinta na hannuna, ko ina kika kai ta zan nemo ta. Abbas, ban ga laifinka ba da kake jayayya da ni. Na yi kuskure tuntuni, shi yasa nake tuhumar kaina. Komai amma ya zo ƙarshe. Yanzu ne zan gyara kuskure na. Na yi kuskure da na bari ka shiga rayuwar kamilar mace har ka samu damar lalata rayuwarta, na yi kuskure. Ta fige hannun Amal cikin zafin nama, shi ma ya riƙo ɗayan hannun yana ja. Amal, za ki iya rabuwa da ni? Za ki iya rayuwa ba ni? Na san kina so na, ni ne gatanki. Idan kika bari ta raba mu, za ki da na sani. Momi, ki sakar min mata. Alhaji Ishaq na tsaye ya kasa koda motsi. Hajiya Fati ta saki hannun Amal, jikinta na tsima, ta juya za ta tafi. Cikin zafin nama Amal ta fincike hannun daga na Abbas, ta rufa wa Hajiya Fati baya. Amal, tafiya zaki? Amal, idan kika tafi zan juya miki baya. Na san kina sona, idan na juya miki baya rayuwarki za ta wulaƙanta. Daddy, ka ce ta dawo. Ba ta da alamar tsayawa. Kafin ki kashe ni, ni zan fara kashe ki Amal. Na sake ki. Ya rushe da wani irin kuka kam. Ta kasa ci gaba da ɗaga kafafunta, tana wani irin kuka, haka ya baiwa Hajiya Fati damar dawowa. Ta sake damƙo hannunta suka yi waje. Ya koma ya durƙushe kan gwiwoyinsa. Daddy, ba kwa sona. Ba ku damu da rayuwata ba, kana kallo ta tafi da komai nawa. Amal ce komai nawa. Ya sa hannu ya ɗago shi, ba zai iya tantance yana tausayin Abbas ba ko baya yi. Amma a wannan gaɓar dole ne ya lallashe shi. Abbas, Amal ba ta son ka. Abbas, ka yi haƙuri, ka riga da ka yi kuskure kai da kanka. Ka dasa mata ƙiyayyarka, ka riga da ka gama da ita. Me yasa ba za ka ƙyale ta ba? Amal watsatsiya ce, ba ta zamo uwa ta gari da za ka ajiye ba. Ka mance da ita. Da sauri ya janye jikinsa daga na Daddy yana kallonsa cikin tashin hankali ya dinga kaɗa kai. Daddy, amma ni ne na rusa mata rayuwa, ni ne ya kamata ta rayu da ni. Kai kake tunanin wannan, amma ita ba ta tunawa. Da tana son ka da bata bari an tafi da ita ba. Kai ne kake son ta, da ta damu da kai. Da bata barka kana kuka ba, da bata rufe maka ƙofa ba. Ina son ka mance da ita. Ya matso kusa da shi yana shafar kafaɗarsa. Ka zamo namiji, haka kawai za ka yi ta tabbatar kai namiji ne. Idan kai biris da ita, ina mai tabbatar maka zuwa wani lokaci nan gaba ba za ta sake kwatanta aikata haka ba. Nan gaba dole za ta dawo gare ka domin babu mai santa, babu wanda zai daki ƙirji ya ce zai kwashe ta. Rayuwarta ta rushe. Ka ƙyale Fati su gama tsalle-tsallen su, nan gaba za su dawo. Ita da wannan makauniyar suna roƙonka ka dawo da ita. A nan ne za ta gane ita ba mace bace. Dan ji take yi ita mace ce. Kai kuma a wannan lokacin za ka shimfiɗa dokokinka a kanta. Dole ne kuma su bi. Ina son ta gane ita ba komai bace face abar tausayi. A hankali maganganun Daddy suka soma tasiri a zuciyarsa tare da ƙarfafa mashi gwiwa. Tabbas ya soma shakku. Ya amince Amal ba ta tausayinsa. Haka ya kwana bai rintsa ba. Ya kwana yana magiya amma ba taɓa nuna tausayawa a gare shi ba, ko a fuska. Ta ɗauki duk wata biyayyar aurensa ta ɗora shi akan Momi. Hakan na nuni da cewar Momi ce za ta dinga sarrafa ta. Ita za ta dinga yi wa biyayya, dole ne ya dake da zuciyar shi ko da haka zai zamo sanadiyar mutuwarsa. Dole ya ƙwaci 'yancin aurensa. Cikinsa ne a jikinta, duk inda za ta kai ta dole nan gaba su neme shi. Ya dubi Alhaji Ishaq da rinannun idanunsa ya ce, Daddy, zan yi yadda ka ce. Zan binne ta a zuciyata. Zan nisance su Amal. Amal za ta gane kuranta, za ta gane ba ta da wayo. Da kyau yarona, ashe za ka fahimta. Muddin ka nuna damuwa, Momi ɗinka za ta baka wahala da yawa. Yanzu shiga ka ci abinci sai ka yi wanka ko? Tunda suka isa gida kuka Hajiya Fati ke yi, tana tunanin ta yaya za ta doshi kaka da wannan al'amari.
Ta sani zuwa yanzu kaka na cikin farin ciki, wato farin cikin ta aurar da Amal. Yanzu ta yaya za ta rusa mata duka wannan farin cikin? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta maida kallonta ga Amal, tausayin yarinyar ya kasa barinta. Amal, yau wai ni ce jini na ya watsar da rayuwarki. Amal ɗina da ni da hannuna na bata tarbiyya, an waye gari yaro na shi ya rusa ta. Me zan ce wa kaka ta amince da ni? Ki gaya mani yaya zan yi. Ita kan babu abin da take yi sai kuka. A haka Anwar ya riske su. Bai yi mamaki ba, ya san dole hakan ce za ta faru. Juyawa yake ƙoƙarin yi ba tare da ya musu magana ba. Anwar, yaya za ka koma? Hajiya Fati ce tana ƙoƙarin goge ƙwallar fuskarta. Momi, zan dawo anjima. Kada ka tafi. Yanzu ne nake buƙatar ka, ina buƙatar gudunmuwarka a wannan lokacin, kai ne nake so ka sama mana mafita don Allah. Ya koma ya zauna da jiki a sanyaye. Anwar, na san ka san duk abin da ke faruwa, don Allah ina son ka taimaka ka cire mana wannan cikin. Ina jin tsoron dosar kaka da maganar nan. Jin hakan zai iya haifar da komai. Mami, zub da ciki kamar kisan kai ne. Allah ya riga da ya haramta. Bai halatta ba a yi ƙoƙarin zub da ciki matsawar mutuwarsa ba ta tabbata ba. Amma idan aka tabbatar cewar ya rasu, to wannan ya halatta. Haka zalika, bai halatta a cire ciki ba duk tsawon zamansa a mahaifa sai saboda uzuri da shari'a ta yadda da shi, kuma shi ma bisa ƙa'idoji masu tsananin gaske. Hajiya Fati ta katse shi. Anwar, na sani, na san haka, amma abin da za ka yi la'akari da shi, yanayin da muke ciki. Momi, mu ci gaba da gaya wa Allah Ubangiji, shi ya san abin da ya tsara a kan wannan lamari. Dole ne a yi haƙuri a sanar da kaka tun da tilas ɗinta ne. Kaka ta san ƙaddara, za ta rungume shi, babu wata hujja da za a ɓoye mata. Ko addu'a ta mata za ta samu sassauci, kuma ko da kin ɓoye mata wata rana za ta iya sani. Ba kya tunanin kallon da za ta yi miki idan haka ta kasance? Ba za ki taɓa samun wata mafita ba. Ni ki bari in je in miƙa ta, na san yadda zan fahimtar da ita. Anwar, na baka dama, ka je da ita, ni ba zan iya kallon idon kaka na faɗa mata wannan mummunan labarin ba. Momi, bari garin ya ɗan rufa sai na zo mu je. Ya miƙe ya fita. Amal, komai naki ya zamo kuka. Me yasa ba za ki sassauta wa kanki ba? Ina tsoron kada ciwon zuciya ya kama ki. Amal ta jinjina kai kurum, babu abin da take tunawa yana ƙona mata rai sai halin ko in kula da Abbas ya nuna mata. Wuni cir Abbas bai biyo sawu ba, balle ya san halin da take ciki. Shi me yake nufi? Wannan tambayar shi ke ƙara sa ta cikin ruɗani da tashin hankali. Sallamar Anwar ne ya katse Hajiya Fati. Sannan Anwar, Allah ya maka albarka. Amal, tashi ki je. Zan shigo zuwa anjima bayan Anwar ya sanar da ni yadda suka yi da kaka. Ki yi haƙuri.